ومن برسول الله لم يخش المدى.
Madubin Samari littafi ne wanda ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci a jihar Kano, wato Sheikh Sani Kafinga, ya wallafa shi domin ya zamo abin nusar da samari dangane da abin da ya shafi rayuwarsu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A bayan haka, 'yan uwa masu albarka da suke tare da mu da wayanda kuma suke wato nesa, a ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na gabatar da wato wasu asar na magabata namu da suka yi wato ajiye mana su don amfanin mu, wanda wannan cibiya ta duba za a karanta wannan littafi mai albarka mai suna Mir'atu Shubban, wato na shehinmu, Allah ya masa rahama ya ƙara lulluɓe shi da wato jin ƙansa, Shehu Man Sani Kafinga kenan. To shi wannan shehi, taƙaitaccen tarihinsa, wato an haife shi a unguwar Kafinga. Shine abin da za a fi ganewa, akwai unguwar Jakara kafin a kai police station. To nan wannan unguwa akwai layi da ake shiga a nan, akwai wata unguwa ana ce mata Kafinga. To shehi a nan aka haife shi, a nan kuma ya taso. So da haka asalin su ta ɓangaren mahaifi mutanen Barna ne, ta ɓangaren mahaifiya kuma wato 'yan Kibiya ne. So da haka kuma shehin nan an haife shi shekara ta 1330 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yanzu da shehi yana nan a raye, yana da shekara 115 kenan ko da 16. Sannan shi wannan shehi wato Man Sani Kafinga, Allah ya ƙara masa karamar lahira, wato ya rasu shekara ta 1400 da wato ainihin da biyar, wanda ya daidai da 1989. To yanzu aƙalla yana da shekara 36 ko da biyar da rasuwa in an buga a lissafin ko na boko ko na Arabiya, wanda dai shekara ɗaya ce ta saba tsakanin boko da Arabiya. To shi wannan shehi, Allah ya saka masa da alkhairi, kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan uwansa, ko in ce ɗan uwan mahaifinsa ne, wani Malam Habibu, yana nan shi yanzu har yanzu a raye, ya rubuta sira tasa, shine littafin ya sa mai suna Hayatu Sheikh Sani Kafinga. Shi wannan littafi ya tattaro abubuwa da yawa, abin da ya danganci tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa. Allah ya ƙara mai karamar lahira. To shi wannan littafin na Mir'atu Shubban, 'yan uwa, littafi ne wanda yake ya tattare abubuwa da dama. Sannan daga cikin littattafan shehi yana daga cikin wayanda suke masu ƙaramin gilafi, ma'ana ba masu gilafi ba, a 'yan takardu ne ƙalilul hajami, takardu ne marasa wato yawa. Sai dai littafi ne mai amfani ƙwarai, wanda kusan ya yi littafi mafi ƙaranci guda 30 shi wannan shehi, Allah ya saka mai da alkhairi. To shine wannan dai shi Mir'atu Shubban da za mu gabatar. Wato da farko dai shi kansa littafin ya zo a taka ismihi, kamar yadda malamai suke cewa, wato ya zo kamar yadda ya kamata a same suna, ma'ana littafin madubin samari, abin da samari za su duba a musulunce yadda Allah ya tsara musu rayuwa, cewar daga kaza zuwa kaza, tun daga kan mahaifi ya nemo wa wato matarsa, ya nemi mata kai ta gari, ma'ana ya nemo wa 'ya'yansa mahaifiya ta gari, har zuwa yadda zai karantar da su tun daga kan koya musu harafan addini da sauransu har zuwa su zama kuma sun kai gaci. So da haka wannan littafi dai gashi kamar yadda ake gani, shehi ya ambace shi da Mir'atu Shubban, ma'ana madubin samari. To akwai wasu baitoci masu fa'ida ƙwarai da shehi ya taƙarizin abinsa da kansa littafin, su ne kamar yadda za mu ji su yanzu. Wayannan baitoci ga su guda 10 ne ya yi su, Ya sa su a bangon littafin zama kamar su tunatarwa ne, da kuma yana ishara zuwa abin da mutum zai tarar a cikin littafin. To shehi ya ce, a ayyuha shubbanu hadha kitabukum kuzuhu liyusilakum limarbati rabbikum. Ya ce wato ya ku taron samari, ya ce wannan littafin ku ne, ma'ana na yi shi ne saboda ku, in ji shehi. Ya ce ku zuhu, ya ce ku karɓi wannan littafin ku yi riƙo da shi, liyusilakum limarbati rabbikum, dan ya sadar da ku zuwa yardar Ubangijinku. Abin da yake nufi, in dai ka bi tsarin da ya tsara ma a littafin nan, ma'ana dama abu ne Allah ya ce, annabi ya ce, da yadda malamai suka wato ainihin su ma faɗi tasu albarkacin bakin na tsarin rayuwa ga mutum. Ya ce to in dai kun riƙe wannan littafin zai sadar da ku zuwa yardar Ubangijinku. Ya ce hani allakum, farin ciki ya tabbata a gare ku, bizal kitabi, da wannan littafin. Fa innahu, domin shi wannan littafin, ya suqukum ila tibai ilahikum, zai kai ku, zai kora ku har zuwa inda za ku zama ku masu biyayya ne ga Ubangijinku. Ma'ana duk wanda ya riƙo da littafin nan da abin da yake ciki, abin da shehi yake nufi, to in Allah ya yarda zai samu kansa mai biyayya ga Allah daidai gwargwado, sannan zai yi rayuwa sa'idiya. Shine abin da shehi yake nufi. Sai ce fala shakka, ya ce babu makawa ba kokonto, in qumtum bihi, in kun tashi da wato aiki da abin da yake cikin littafin nan, ɗaba aishukum, rayuwarku za ta yi daɗi, ta yi kyau. Ma'ana za ka yi rayuwa mai kyau da an ganka a cewa wani mutumin kirki ne. Ya ce wa fustum bi kairatin, sannan za ku rabauta da alhairai daban-daban masu yawa, tura fi diyarikum, wanda za ku gansu a cikin gidajenku. Domin mutumin da ya tsaya ya nemi mace ta gari, bai tsaya ƙyale-ƙyalen duniya ba, sannan bayan nan ya tsaya ya yi tsara rayuwarsa kamar yadda addini ya tsara masa, to wannan shine aka ce tushen samun iyalai nagari, ma'ana 'ya'ya nagari. To shine abin da shi yake ishara a nan. Ya ce fa arbaitumu aba'akum wa habibakum, ya ce to ku nemi yarda ta iyayenku, wato idan kuka nemi yarda iyayenku to sai ku dace. Ya ce wa habibakum, da wato ainihin masoyanku. To a nan shehi bai ce a hababikum ba ne saboda yanayin waƙa, amma yana ishara zuwa har masoya, domin masoyi yana so kullum ya ga kana daɗa zama mai kyan halayya, to zai ƙara masa ƙaunarka. Sannan ya ce wa argamtumu fil arbi anfa aduwikum, sannan za ku turmuje hancin wato ainihin maƙiyanku, shine za su dinga baƙin ciki ganin ku kullum a cikin biyayya ga Allah, sannan kullum kuna cikin nutsuwa saboda tsarin da Allah ya yi muku ba ku sauka daga kai ba. Shine abin da shehi yake nufi a nan. Ya ce ya ishu, shi maƙiyinku zai rayu bi a hazanin, da baƙin ciki daban-daban, daga wannan sai wannan, domin ya rasa samun tuntuɓanku. Ya ce tukaddiru aishahu, wanda shi wannan baƙin cikin zai gurɓata mai rayuwa, domin annabi ya faɗa a hadisi Allah alaihi salatu wassalam, ya ce shi baƙin ciki yana ce hasada tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinye kirare. To kaga duk wanda ya tsaya damun sai ya yi wa wani hasada, to ɓata lokacin sai yake, rayuwarsa tana ɓaci, shi bai a cibin ɗin komai ba. Ya ce wa fi hasadin, sannan zai dawwama cikin hasada shi wanda wato baya son ku, lisam'ihi zikira fablikum, saboda yana saurarar falalarku kullum, yana ji kuna taraki daga nan kun koma nan, daga nan kun koma nan. Shi ce wala ta'aba bi man yukalifu ma bihi. Yace to kada ku saba da wanda, kada ku damu da wanda ya saba da abin da yake cikin littafin nan. Ma'ana shi da kun gan shi kun san tsara rayuwarsa, to shaiɗan ne yake ruɗarsa a duniya, bai hau layin ku ba. Saboda haka shehi ya ce to kar ku damu da wannan. Wala ta'abu bi man yukalifu ma bihi, kada ku damu da wanda ya saba wato da abin da yake cikin wannan littafin na Mir'atu Shubban. Fahu zabadun, sai ce wato shi wanda ya saba da wanda yake abin da yake cikin littafin nan, ma'ana bai damu da shi ba, bai amfani da shi ba.
To shi kamar wato ainihin kumfa ne, yar'a bi janabi naharikum, yar'a bi janibi naharikum, da yake kiwo a gefen wato ainihin ƙoramarku, domin kumfa da iska ta za ta kaɗe ta shikenan ba zai wani lastin ba, amma ku ne ainihin wannan ƙorama. To shi ya ce ku damu dan mutum bai ɗau littafin nan ya yi amfani da shi ba, ko kuma baya amfanuwa da irin abubuwan da suke ciki, baya ba ɗabi'arsa ba ce, mutumin banza ne shi, to kar ku damu da shi. Abin da shehi yake faɗa kenan. Wato nan shehi kamar ya yi amfani, ya yi istimali da wannan ayar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, wato la yadurrukum man dalla idza tadaytum, kada wanda wato ya ɓata ya cutar da ku saboda sakamakon ku wato kun samu shiriya. Muddin ku kun shiryu, to wanda ya zama baya son shiriya alhali kun nuna masa yaƙi, to ku rabu da shi. Shine abin da shehi yake nufi. Yace atakum bihi sani, ya ce to wato sai nan shehi ya tawaru ya ambaci sunansa ƙarara, ya ce wato sani ma'ana shehi shi kansa shine ya zo muku da wannan littafin. Nan shehi sai tawabu ya ce mai wannan suna shine Sani, shine ya zo muku da wannan littafin, ma'ana shi ya rubuta shi, ya yi izini kuma a yaɗa shi. Shine bi kafin ga sawiyan, sannan mazaunin kafin ga ne, ma'ana nan aka haife shi kuma ya nan a zaune a nan. Allah ya ƙara mai hasken makwanci. Sai ce muhibban lakum, sannan shi wannan sanin ma'ana shi kansa shehi yana magana a kansa, masoyinku ne. Khairan yarahu likullikum, ya ce kowanne daga cikinku yana mai fatan alheri. Kowanne daga cikinku yana mai fatan alheri. Wa burika fil qari, ya ce to Allah ya albarka ga makarancin wannan littafin, ma'ana wanda shehi yana faɗa yana rubutawa ya zama kuma shi yake karantar da mutane shi, shine Bashir bin Salis, ɗaya daga cikin hadiman shehi ne, kila kuma an ce ɗalibinsa ne ma. Ajada ijadatan, shehi ya ce wato ya kyautata kyautatawa makwara, bi kaɗihi lihurufikum, da ya dawo da shi da harafanku, shine littafin yana ya rubuta shi da larabci, shi kuma ya mai da shi da Hausa. Shine abin da shehi yake nufi. To har yanzu in an nema za a samu littafin nan na Hausansa. Shi wannan shehi Malam Salisu, Malam Bashir bin Salis, wato dan Malam Salisu ya mai da shi da Hausa, in an nema za a samu. Walakin a adal kutuba Barhama saniyan, sai shehi ya ce to shi wancan Bashir bin Salis shi shine mai rubutawa, ma'ana shehi yana faɗa yana rubuta sanda aka yi wannan littafin. Amma sai shehi ya ce walakin a adal kutuba Barhamu saniyan, ya ce sai dai Barhama akwai ɗaya daga cikin ɗalibansa ne ko manya-manyan nuƙaba'unsa da ake ce masa Barhama, ko kuma a'a shi Barhaman nan ma an ce ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne wanda ake ce masa wanda ake kiransa da Barhama, ɗaya daga cikin 'ya'ya ne ko ɗaya daga cikin ɗalibai. Sai ce shehi ya sake maimaita shi bi taswidihi bi kaddihi lihurufikum, shi ce ya mai da shi zuwa yaren Hausa. Shi wancan Bashir bin Salis shine mai rubuta shi lokacin da shi yake faɗa ana rubutawa, ma'ana yake imla'i. Shi kuma wannan Barhama shine wanda ya mai da littafin nan na Mir'atu zuwa wato yaren Hausa. To shi zai rufe ya ce alal Mustafa wal ali was sahabi kullihim salatun, ya ce salati ya tabbata ga shugaba zaɓaɓɓen Allah da alayensa da sahabbansa kullihim gaba ɗayansu, wanda shi wannan salasin tuwassilukum da zai sadar da ku li husni kitamikum, wato zuwa samun kyakkyawan makoma gare ku. To shi wannan littafin a taƙaice yan uwa, tun daga muƙaddima mun ji yadda shehi yake faɗar abubuwan da ya ƙunsa na wato gyaran rayuwar mutum da tsari da Allah ya tsara, domin kada mutum ya ruɗi kansa ya tunanin duk wani tsari ko bature ne ya koyar da mutum yadda zai tsara rayuwarsa. A'a, Allah ne ya fara koyar da mutum yadda zai rayuwarsa sa'idiyar rayuwa, sannan shugaba ya ƙara haska mana a cikin mu'amalolinsa na yau da gobe sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wayannan malamai duba da zamani yasa suke fito da irin wayannan abubuwan ga samari don wato ainihin su taimaka su tafiyar da rayuwar samari ta tafiyar da ya kamata cikin tarbiyya ta musulunci, sannan kuma a haifi zuri'a wacce take ɗayi ba.
To Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya da irin abubuwan da suka yi mana, kuma kullum mu masu addu'a ne gare su, sannan masu bin wato athar nasu, sannan masu biyayya ga abubuwa wato iyalan da suka bari. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara hasken makwanci. Shehi kuma wato shi babba ne ƙwarai da gaske a cikin malaman Kano a guda 10 nan wanda suke ake ce musu top 10, to shehi yana daga cikinsu. Kuma Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda da rahama, har wani yabo, wani baiti ya akan shi wato Shehu Malam Sani Kafinga, wato yakan ce a cikin bara littafan shehin ma an rubuta su, wato yana cewa wafil jama'atil fata Najilil Hassan Muhammadu Sani wa zikiru Hassan. Ya ce a cikin samari a lokacin da ina raye, ji shehi ya ce a lokacin da ina raye, ina duk yawon da nake yi daga gari zuwa gari, ƙasashe, a cikin samarin da suke tare da ni, ya ce akwai wani saurayi wanda yake Najilil Hassan, wato ɗan Malam Hassan, shine wato wanda halifan yanzu ya ci sunan, shine ya ce Muhammadu Sani sunansa kenan, wa zikiru Hassan. Sannan ambatan shi Sani, wato Man Sani Kafin ga ji Shehu Ibrahim ya ce abu ne mai kyau kawai a ambace shi, to sai an tuno wani abu na kyawun abubuwan da ya bari da kuma wanda yake gudanarwa. So da haka wannan shi Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma wannan kamar karatu ne na farko aka fara gabatarwa kafin a shiga cikin littafin. Allah Ubangiji ya karɓa, Allah Ubangiji ya wato ainihin ɗaukaka wannan gidan TV da wannan wato ainihin ƙungiya, ko in ce wannan wato ainihin foundation na Islamic. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kawo fatahi babba. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
ومن برسول الله لم يخش جلمدا.